Kamar yadda burin Iftisam shine kada ta yi ciki da Najib, sannan kuma ta samu ta koma wurin Kabir a bayan Najib ya sake ta. Shi kuma Najib burin da ke ranshi shine ma Iftisam ciki wanda zai nuna ma duniya cewa tana da aure, wanda zai sa kada wani namiji ya raɓe ta. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin daddaɗan shirin nan namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative Tech ke kawo muku. Muna fatan kun tashi lafiya, sannan kuma yau za ku tashi da Iftisam da Najib. Muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abbam. A episode 46 mun tsaya ne inda Najib ya ɗauki Iftisam suka je asibiti, a yayin da take ce mishi ya maza ya kai ta domin a yi mata test na pregnancy. Kuma gashi nan dai an yi test ɗin, inda muka tsaya likitan ma ya fito a inda nurse ɗin take ƙoƙarin kawo result ɗin wannan test ɗin. Yau dai za mu ji yadda za ta kaya kuma menene a cikin wannan episode ɗin, ku biyo mu. Najib ya ce, "Doctor, pregnancy test za ka mata right now. In fact ma kawai ka mata scanning." Doctor ya ce okay, tare da faɗin Iftisam ta tashi bayan ya kira nurse ya ce ta raka ta wajen scanning ɗin. Ya yi rubutu a wata fefa ya bata. Najib na nan zaune Iftisam suka fita. Jim kaɗan sai ga su sun dawo. Tashi Najib ya yi yana faɗin, "Mai result ɗin ya nuna?" Nurse ta ce, "Sai kun jira, ba da daɗewa za a baku ba." Doctor ya ce ya faɗin, "Wanne ne wannan ne first samun cikin madam, right?" Najib shiru ya, ita ma Iftisam shiru kawai ta yi tare da fargaban kar Allah ya sa ciki gare ta. Domin idan shi ne lallai ta cutu, shi kenan Najib ya yi nasara a kanta, shi kenan karatuna, burina ya tafi kenan a banza. Buɗe ƙofar aka yi aka shiga, inda nurse ɗin ce cikin fara'a ta miƙa ma doctor result ɗin. Amsa doctor ya inda ya fara dubawa, lokaci ɗaya ya ce, "Congratulations, matarka na da cikin sati 9." Zumbur Najib ya tashi tare da faɗin, "What, 9 week how many months kenan?" Doctor ya ce, "Wata 2 da sati 1. And tana buƙatar hutu, in fact ma kar ka yi sex da ita na sati." Najib ya ce, "Ya isa, please doctor." Iftisam kam sumar zaune ta yi tana nanata kalman cikin zuciyarta. "Congratulations, matarka tana da ciki sati 9." Lokaci ɗaya ta saki ihu tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Doctor, please a zubar min da wannan cikin, please, wallahi ban shirya haihuwa ba yanzu." Najib wani irin kallon tsana ya mata wanda idon shi ya kaɗe ya yi ja gaba ɗaya, baya gane komi, wani irin abu ne ya tokare mishi a ƙirjin shi. Jan hannunta ya fige ta suka fita. Direct mota ya shigar da ita inda ya kalli driver ya ce, "Mu je hotel." Ko da suka ƙarasa hotel ɗin, ba ma driver ɗin key ɗin ɗakin yayi tare da faɗin, "Je ka kwaso komai nawa da ke ɗakin ka zo mu wuce Kano." Iftisam da sauri ta kalle shi tare da faɗin, "Ka bar ni in tafi, wallahi zubar da cikin nan zan yi, domin wallahi ba zan bari in." Wani irin gititaccen mari ya sakar mata wanda sai da ya sa ta ga sas tare da faɗin, "You better keep quiet. Wannan cikin da kika kwaso dole sai kin haife shi, wallahi ko da za ki mutu sai kin haife shi." Iftisam da ta sha mari ga ciwon kai na yunwa da ke damunta, shiru tai tana ganin jiri-jiri. Driver ne ya dawo tare da musu aikin hotel ɗin da suka taya shi kwaso kaya, ciki har da wayan Iftisam da suka bashi ya watsa mata wayar. Hanya suka kama inda Najib ya ma dad ɗin shi message akan su kamo hanyar Kano urgent please, shi da mom. Yana tura mishi message ɗin ya kashe wayar gaba ɗaya domin a halin da yake baya jin zai iya ɗaukar wayar kowa. Driver hanya ya kama inda yake ta sharara gudu. Iftisam bata komai ba sai kuka, ita burinta wannan cikin ya zube shine burinta. Sun isa Kano inda suka tarar su dad na nan cikin tashin hankali, domin tun da dad ya ga message ɗin Najib gaban shi ya faɗi, wanda hakan yasa suka biya jirgi, wannan shine yasa suka riga su zuwa gidan. Dad cikin damuwa ya ce, "Najib, me ya faru?" Ganin Iftisam na kuka fuska a kumbure, dad ya ce, "Mama na, me ya same ki?" Iftisam ba ta magana ba sai kuka. Granny ta ce, "Ke, me ya faru ne haka?" Najib ya ce, "Dad, ciki gare ta an kuma ba nawa ba ne." Gaba ɗaya salati suka saki cikin tashin hankali. Granny ta ce, "Kai, me ya faru ne wai?"
Mom ta kalli Granny ta faɗa mata abin da ya ce. Granny ta ce, "Na uban waye in ba naka ba? Shege, a kai ma yarinya budurwa amma ka ce tana da ciki ba naka ba." Najib wani irin kallo yake watsa ma Granny domin yana jin ta, sai dai ba komai yake ganewa ba. And ba zai iya maida mata ba. Dad ya ce, "To Najib, in ba naka bane na waye?" Ya ce, "Dad, na saurayinta Kabir." Iftisam da sauri ta kalli Najib cikin mamaki tare da nana ta kalmar da ya faɗa. Abba shiru ya amma ran shi gaba ɗaya a ɓace yake da Iftisam kenan, irin abin da ta aikata kenan. Duk irin tarbiyyar da ya bata shine ta ba ma Kabir kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai Iftisam ta cuce shi, yanzu abin da ta aikata kenan. Dad ya ce, "Mama na, kin ji abin da mijinki ya faɗa." Cikin harshen Turanci yake magana domin kowa ya ji ciki, Granny ce kawai ba ta ji. Iftisam cikin kuka ta ce, "Wallahi Dad, nashi ne." Abba cikin zafin rai ya tashi ya kai mata mari tare da faɗin, "Ƙarya za a miki da kike faɗin cewa nashi ne, ƙarya zai miki, mutuniyar banza, irin abun kunyar da zaki ɗauko min kenan." Abba sarƙewa ya wanda ya fara tari. Da sauri Ummi ta je ta kawo mishi ruwa. Ya sha yana sauke numfashi sama-sama. Kowa da ke ɗakin sannu yake mishi, inda Dad yake faɗin, "Me yasa zaka buge ta? Komai fa a hankali ake tafiyar da shi." Abba ya ce, "Da akwai abin da ya fi sai na mata, inda ba don kar in ɓata lahira na ba da wallahi sai na kashe ta." Granny ta ce, "Wai me kuke ta yaran da bana ganewa? Gashi na ga har da duka. Ku faɗa min me ke faruwa in ji." Mom ta faɗa ma Granny abin da ya faru. Salati Granny ta saki tare da faɗin, "Shi Kabirin ya yi mata ciki," sai kuma ta saki kuka. Iftisam da ke kuka domin gaba ɗaya ita abin ya ɗaure mata kai, ita bata da laifi kuma ciki na Najib ne ba na Kabir ba. Ita tsakaninta da Najib shine kiss kawai, tsakaninta da Kabir shine kiss kawai, shi ma so ɗaya. Dad ne ya katse ta tare da faɗin, "Mama na, kin ji abin da mijinki ya ce." Iftisam cikin kuka ta ce, "Wallahi Dad, cikin shi ne, wallahi na shi ne ba na Kabir ba." Najib ya katse ta tare da faɗin, "Keep quiet, duk abin da zaki faɗa ba zan amshi wannan cikin ba domin ba ni na yi ba, and wallahi ba zan yi accepting ba, you must punish for it." Dad ya ce, "Najib, ka mana shiru, ban san in ƙara jin maganar ka har sai na baka izini." Najib ya ce, "Dad, akan wani dalili zan yi shiru? Kana ji tana ƙoƙarin haɗa ni da ɗanta na shege wanda ba ni na yi ba. Dad, shekaran jiya kawai wani abu ya taɓa shiga tsakanina da ita tun da muka yi aure." Iftisam cikin kuka ta ce, "Wallahi ba sau ɗaya ba ne, ya fi." Najib ya ce, "Yaushe na taɓa kula ki? Oh, it's all my fault, ni ne na jama kaina da har na yarda na yi wani abu da ke. Dole ki min sharri, inda na san haka kike da ban haɗa jikina da wannan ƙazamin jikin naki ba." Karab Dad ya ce, "Kai Najib, kana da hankali kuwa? A gabanmu kake irin wannan maganar?" Najib ya ce, "To Dad, in ban yi ba? Kana ji tana ƙoƙarin tura min ɗanta na shege da ta yi. Wallahi da duk inda za mu je I will not accept this bastard unborn child ɗin." Abba wani irin tukukin baƙin ciki ya tsaya mishi a wuya domin komai Najib ya faɗa Iftisam ta ja. Lalle ko shi ba zai yarda da ɗan wani ba a gidansa. Ummi kam hawaye take tare da takaicin abin da ‘yarta ta jawo musu. Dad ya kalli Iftisam ya ce, "Iftisam, ki faɗa min ya aka yi kika aikata hakan, me yasa kika aikata hakan?" Iftisam ta ce, "Allah shine shaida na, wallahi ban taɓa aikata zina ba tun da nake. Na yi ƙoƙari na kama kaina daga faɗawa dattin zina. Dad, wallahi na kama kaina har zuwa gidan miji." Najib ya ce, "Wani mijin? Ina fatan ba dai ni ba." Dad ya ce, "Najib, idan ka ƙara magana wallahi sai na saɓa maka." Shiru yayi yana tsaki ƙasa ƙasa alamar ni fa ba zan yi shiru a cuce ni ba. Dad ya kalli Iftisam tare da faɗin, "Ina ji, Iftisam." Ta ce, "Dad, lokacin da kuka kai ni America bayan kun tafi, Najib mi ya yi min wannan abun." Kuka ya ci ƙarfinta sosai alaman tana jin nauyin abin da za ta faɗa. Dad ya ce, "Iftisam, muna sauraron ki." Iftisam kuka take sosai ta kasa magana. Abba ya ce, "Ba za ki magana ba sai na ɓaɓɓalla ki?" Najib ya ce, "Tana tunanin ƙaryar da za ta haɗa ne." Dad ya ce, "Iftisam, ki faɗa mana abin da ya faru." Iftisam ta ci gaba da faɗin, "Bayan kun tafi wata rana ina kicin ya shigo muka yi cacan baki inda na gudu ɗaki tun daga ranar. Bayan mun yi cacan baki inda na gudu ɗaki tun daga ranar ban ƙara ganin shi ba, sai da aka yi wajen kwana 2 sai gashi shi da wata mace inda na buƙaci ya kuka ta kuma saki lokaci ɗaya ta ba su labarin abin da ya faru.
Gaba ɗaya salati suka saki. Najib kam tashi tsaye yayi yana faɗin ƙarya take yi mishi, bai yi sex da ita ba. Abba tashi ya tsaye cikin zafin rai tare da take mishi faɗin Najib da gaske. Tashi ya cikin zafin rai yana faɗin, "Najib, da gaske kana shan alcohol?" Najib shiru ya ba tare da ya ba ma Abba amsa ba. Dad ya daka mishi tsawa tare da faɗin, "Ina maka magana, da gaske ne kana shan alcohol?" Najib kai ya girgiza tare da faɗin, "No Dad, na san wine ta gani ta ɗauka alcohol ne." Ran Dad ya ɓaci sosai kan cewa da Iftisam ta yi Najib yana shan alcohol, kenan sharri ta mishi. Iftisam ta ce, "Wallahi Dad, da gaske ne." Dad ya ce, "Ya isa Iftisam, akan wani dalili zaki ce mijinki na shan alcohol?" Iftisam kuka take sosai tare da ɗauko wayarta ta nuna musu hoton giyan. Dad kallon Najib ya tare da faɗin, "Wannan miye to?" Najib ya ce, "Ni ban san inda ta samo shi ba Dad, so take ta ƙulla min sharri akan in amshi ɗan da ba nawa ba. And wallahi Dad, ba zan yi accepting yaron ba ko da kuwa me zai faru." Dad ya ce, "Ni ma ba zan yi accept supporting ka amshi yaron da ba naka ba, don haka dole mahaifin yaron ne zai amshe shi." Abba ran shi ya ɓaci akan abin da Dad yake faɗa, kenan ya nuna Najib ne mai gaskiya, Iftisam kuma mai ƙarya. In bai manta ba, sanda ta dawo daga America ai ya ga ciwo a goshinta, har Ummi take faɗa mishi Granny ta ce ta yi mishi gardama ne yasa ya yi mata haka. Sannan yanzu bayanin da Iftisam ta ba da ya ƙara tunawa da abin. Granny ce ta katse ma Abba tunani tare da faɗin, "Wai me yake faruwa ne?" Dad ne ya mata bayani tare da faɗin, "Mama, sai kusata ta faɗa uban yaron wanda ya yi mata cikin." Abba ya ce, "Bai kamata kama maganan gefe ɗaya ba, ya kamata a yi bincike kamin ka yanke hukunci." Dad ya ce, "Babu wani bincike, domin na yarda da abin da Najib ya faɗa, duba da sharri da ita Iftisam take ƙoƙarin yi mishi akan yana shan giya. Yau inda Iftisam ba ‘yarka bace, da sai na yi ƙaranta akan ta yi mishi ƙazafi akan yana shan giya." Granny ce ta ce, "Ku min shiru," cikin kuka tare da faɗin, "Akan yaranku kuke so ku ɓata zumuncinku bayan duka ba ku zurfafa bincike ba. Wallahi ko kafara ba zan yi ba, wannan cikin Najib ne, domin na yarda da Iftisam." Dad ya ce, "Mama, ni ma na yarda da Najib, bai taɓa min ƙarya ba tun da nake da shi." Mom ta ce, "Ta ya za ka faɗi haka? Kar ka manta duk namu ne su Najib da Iftisam ɗin." Dad ya daka mata dakar da Mom tare da faɗin, "Enough, ya isa haka. Idan ke baki yarda da ɗanki ba, to ni na yarda da shi, don haka dole Iftisam ta faɗi wanda ya yi mata ciki." Abba wani irin hawaye ne ya zubar mishi a ido cikin kunci da bakin cikin abin da ɗan uwan shi ya ke faɗa, wanda bai taɓa expecting ba, amma babu komi, laifin yar shi ce, domin shi ma ba wai ya gama yarda da maganar Iftisam ɗin ba ne. Najib kallon Iftisam ya yi tare da faɗin, "Zan faɗa ma duniya abin da kika aikata. I will make sure you regret abin da kika min cita, lallai sai na hukunta ki yanda ba kya zato." Iftisam ta ce, "Babu abin da zaka min, domin duk inda za mu je ciki naka ne kuma kai ne ubansa." Najib ya ce, "Okay, zan sa ki ji kunya, sannan zan sa kowa yarda ke mazinaciya ce, domin kin aikata zina, kin shigo gidana da cikin wani. We will move to America tomorrow for DNA test." Iftisam ta ce, "Babu inda zan bi ka, domin bana ƙaunar ko da minti 2 ne in ƙara ganin fuskanka." Najib dariya ya tare da faɗin, "Same with me, domin even me ba zan zauna da mace fasika ba. Ai dole ki ce ba za ki bi ni ba domin gudun abun kunya ba." Iftisam murmushin takaici ta yi tare da faɗin, "Okay, zan je, but ina son ni da kai mu yi yarjejeniya akan idan muka je aka yi gwaji, in dai cikin ya tabbata naka ne, zan zubar da shi." Najib ya ce, "Ki zubar mana, who care? Ni dai na san ba nawa bane and ba zai taɓa zama nawa ba har abada." Iftisam ta kalli iyayenta da ke kallon su kowane ran shi a jagule, ta ce, "Abba, ka yarda da ni, wallahi cikin nan nashi ne, wallahi na yi ƙoƙarin riƙe mutunci na." Abba ya ce, "Ya isa haka, koma dai menene, idan aka je aka yi gwajin komai zai bayyana." Najib kallon Abba ya tare da faɗin duka su ba shi passport ɗinsu domin tare za su tafi duka, ciki har da Granny. Abba ya ce, "A'a, ba sai ya je ba, sannan Ummi ita ma ba za ta ba, kawai su su je." Najib ya ce, "Okay," tare da kallon Dad ya ce, "Dad, na tafi hotel, sai gobe." Dad ya ce, "Mu je tare Mom, hotel za mu kwana." Fita suka yi bayan sun yi musu sallama. Ko da suka isa hotel, Najib gaba ɗaya Kasa bacci yayi tare da ƙosawa su bar ƙasar domin su ga ƙarshen wannan abin. Ya tabbata cikin ba nashi bane. Lokaci ɗaya kuma yayi shiru yana nazari tare da tunanin abin da Iftisam ɗin ta ce ranar da abin ya faru. Lokaci ɗaya ya girgiza kai tare da faɗin, "No, ba haka bane, ƙarya ta faɗa da Najwa na yi sex ranar." Gaba ɗaya kawar da tunani na ma yayi tare da cire abin a ran shi. Sai dai wani abun mamaki, ya kasa bacci sai juyi yake. Ta gefen Iftisam kan kam tashi ta yi ta shiga ɗaki tana kuka. Kiran Zara ne ya shigo cikin wayarta, ƙin ɗauka ta yi domin ba za ta iya magana ba. Ita ma wai abin takaicin kasa bacci ta yi domin son ƙamshin turaren Najib ɗin ta ji tana son yi, duk yanda ta yi don ta samu kanta tsanar son jin ƙamshin amma ta kasa. Jin kanta na ciwo wanda ta tabbata yunwa ne ya sa ta tashi da ƙyar. Granny da ita ma ta kasa bacci sai juyi take, ita ma abin duk ya ishe ta. Granny ta ce, "Ina za ki?" Iftisam ta ce, "Yunwa nake ji, za ni kicin in ci abinci." Granny ta ce, "Zo ki zauna in ɗibo miki, kin ji?" Iftisam zama ta yi akan gadon ɗakin Granny, tashi ta ta fita. Jim kaɗan sai ga ta da abinci da ruwa ta kawo mata. Iftisam amsa ta yi domin ganin dambu ne na kuskus. Ci take sosai kamar wacce bata taɓa ganin abinci ba. Granny kallonta take cikin tausayi domin ita in kowa bai yarda da Iftisam ba, ita ta yarda da ita domin ta san ko wace ce Iftisam ɗin. Ta san halinta, za ta iya cewa ko Ummi da ta haifi Iftisam ba za ta kai ta sanin halin Iftisam ɗin ba. Ta tabbata cikin na Najib ne ba na wani ba. In kowa zai ƙaryata ita, ba za ta ƙaryata ta ba. Ko ma dai miye 'yar nuna za ta nuna idan aka haifi yaron ko da ba a yi gwaji ba. Iftisam ajiye plate ta yi tare da gyatsa alaman ta ƙoshi. Ganin kallon da Granny take mata yasa ta ce, "Granny, ke ma baki yarda da ni ba ko?" Granny ta ce, "Ko ɗaya Iftisam, ba haka bane, kawai ina mamakin abin ne. Ni na san cikin Najib ne domin na san ko ke wace ce, sai dai abin da yake bani mamaki da kika ce yana shan giya." Wani hawaye mai zafi ya fito mata tare da faɗin, "Granny, idan na yi mishi sharri riba me zan ci? Granny, wallahi abin da na faɗa shine gaskiya magana. Amma ko ma dai miye za a yi gwaji a gani, idan aka yi DNA test za a gane ko jinin waye ai." Granny ta ce, "Ta ya za a gane bayan yaro bai fito duniya ba?" Iftisam ta ce, "Za a gane, kawai jini na ake buƙata sai nashi za su yi gwajin su gane jinin na waye." Granny ta ce, "Ikon Allah, ka ga abu iri-iri dai a duniya." Ta gefen Mom kuma ko da suka ƙarasa ta fara faɗa ma Dad abin da ya yi bai dace ba, domin abin da ya nuna yana bayan Najib ne, kuma hakan bai dace ba domin wallahi ni na fi yarda da magana Iftisam ɗin. Dad ya ce, "Ko ma dai me zaki faɗa, ni na yarda da Najib, akan wani dalili za ta kira shi da mashayin giya? Wato ke baki jin komi da aka kira ɗanki da mashayi ko?" Mom ta ce, "Gaskiya kai ba babban kuskure da ka yarda da Najib bayan ko da ka irin halin shi ya kamata ka yarda cewa zai iya shan abin da ya fi giya in dai aka ce yana yi. Kar ka manta ko irin yadda Najib yake." Dakatar da Mom ya tare da faɗin, "Ya isa haka please, I trust my son. So ban son wata magana please, ko ma dai miye gobe za mu tafi, gaskiya za ta fito, and ina tunanin tunda ba sa son juna is better a raba auren." Mom salati ta saka tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me kake faɗa haka? Kana nufin akan ɗanka har za ka iya yarda ka yi faɗa da ɗan uwanka? Ko ka san wannan abun da kake zai iya kawo rashin fahimta kai da ƙaninka? Yanzu kai saboda yaran da kuka haifa sai ku yarda su raba muku zumunci?" Dad ya katse ta da faɗin, "Sai me? Akan me yasa ba zai rabu da ita ba? Bayan tana bin shi da sharri, akan wani dalili zai zauna da ita?" Mom shiru ta yi, lokaci ɗaya ta ce, "Ina guje maka abin da zai sa ka zo nan gaba kana da na sani." Ya ce, "Babu da na sani da zan yi domin na san Najib komai ya yi zai faɗa, don haka ki bar wannan maganan, ki bar ni in kwanta in huta." Mom shiru ta tana mamakin yadda mijin nata ya ɗau zafi, ita bata ga abin ɗaukan zafi ba. Ita a yanda take kallon Najib komai aka ce zai yi za ta yarda, domin su da kansu suka lalata rayuwar ɗansu da kansu. Yaro sun ɗauke shi sun kai shi waje karatu ba tare da mai kwaɓa mishi ba, ai dole su ga ba daidai ba. Washe gari wajen ƙarfe 9 ta yi masu Najib a gidansu Iftisam. Ko da suka zo Ummi ta kawo musu abinci, Mom ce kaɗai ta ci amma shi Dad ya ci abinci. Najib kan bai ci komai ba, haka kawai ya ji baya son cin abincin domin gaba ɗaya baya cikin nutsuwa.
Ummi kiran Iftisam ta yi, wacce ta fito cikin jallabiya tare da yafa ƙaramin gyalen jallabiya ɗin wanda ya yi mata kyau sosai. Najib tun da ta fito ya ƙura mata ido, lokaci ɗaya kau da kanshi tare da jan gajeren tsaki. Iftisam kam wani irin daɗi ta ji, domin tana shigowa ƙamshin turaren ta ji wanda ya sa ta nishaɗi. Gaida su Mom ta yi cikin girmamawa, Dad ya amsa babu yabo babu fallasa. Mom ta ce, "Iftisam, sannu, ya jikin naki?" Iftisam ta ce, "Alhamdulillahi." Najib ya ce, "Dad, mu kama hanya, tan jirgi zai tashi." Gaba ɗaya tashi suka yi suka fita, cikin masu tafiyan har da Granny, yau za ta Amerika. Ko da suka ƙarasa airport suka shiga jirgi, Granny dai ba wannan bane farkon shigar ta jirgi ba, kar ku ji ba ta ƙauyanci ba. Bayan kowa ya gama shiga, jirgi ya ɗaga zuwa Amerika. Ko da suka sauka tsaye, kai tsaye mota suka shiga, inda Najib ya ce shi fa bai yarda a je gida ba sai an fara zuwa an yi DNA test ɗin. Hakan ko aka yi. Suna tafiya a mota domin zuwa asibitin, Granny ce ta ce, "Oh ikon Allah, yanda suke yawo kamar tsirara, kai dole mutum ya lalace idan ya zo wannan ƙasar wallahi. Jiba wannan abun kunyar har ina, fi sabilillahi." Mom dariya ta yi tare da faɗin, "Granny, ai su ba musulmai ba ne, sannan idan baka yi wannan shigar ba su gani suke baka waye ba." Granny da ke zaune sanye da riga da hijab ta ce, "Kenan ni sai ku kore ni daga ƙasar kenan?" Mom ta ce, "A'a, sai dai kai ka zama musu abin kallo." Granny ta ce, "Allah ya shirye su." Mom ta ansa da amin. Ita kam Iftisam ba ma jinsu take ba, ita burinta a je a yi gwajin ta samu ta zubar da cikin, kowa ya huta hankali kwance. Ko da suka ƙarasa asibitin, ba tare da ɓata lokaci ba aka ma doctor bayani akan abin da suka buƙata. Nan aka ɗibi jinin Iftisam, aka ɗiba na Najib, tare da faɗin sai nan da kwana 2 result zai fito. Nan suka yi gida kai tsaye. Suna isa, Dad ya yi kicin domin ruwa yake buƙatar sha. Mom kam ciki suka shiga, inda Iftisam ta ce ɗaki ɗaya za su zauna da Granny. Hakan ko aka yi. Gaba ɗaya Iftisam bata fita ko da falo ba ne. Abinci sai dai Granny ta kawo mata da ɗaki, balle yanzu da komai ta ci sai ta yi amai, ba ta ma cika ci ba sai ta ji kanta na mata mugun ciwo, shine za ta ci. Dan dole shi ma tana gama ci sai amai. Gaba ɗaya ta ƙosa result ya fito a cire mata cikin ta huta da wannan wahalar. Najib kam gaba ɗaya baya zama a gidan tunda suka zo, domin aiki ya mishi yawa sosai. Iftisam tana ɗaki zaune, ba ta son jin komai sai ƙamshin turaren Najib. Ganin ba samu za ta yi ba yasa ta sa kuka sosai kamar ranta zai fita. Ɗan takaici, gashi gobe ne result zai fito, gashi gaba ɗaya ta ga lokaci baya gudu. Iftisam na nan zaune ta ji ƙamshin turaren Najib. Da sauri ta ɗaga kai suka haɗa ido, wani irin murmushi da bata san ya fito ba ta saki tare da sauke wani irin ajiyar zuciya. Najib wani irin kallo ya mata tare da faɗin, "Gobe result zai fito, you better tell them the truth tun kafin lokaci ya ƙure ki ji kunya." Iftisam tashi ta tare da kallon shi tace, "Najib, na san ba zan ji kunya ba domin na san ban aikata abin da kake tunani ba. I'm sure kai ne za ka yi da na sani." Wani irin shu'umin murmushi ya saki tare da faɗin, "We shall see tomorrow." Wani irin kallo ya watsa mata tare da yin gaba zai fita. Har ya yi nisa ya kusa fita, da sauri ta kira sunan shi da faɗin, "Najib, please wait." Tsayawa ya cak ba tare da ya waigo ba. Nufan shi ta yi tare da zuwa gaban shi tana faɗin, "Don Allah ka ban." Sai kuma ta yi shiru alaman tana jin nauyin faɗan abin da take son cewa. Gira ya ɗaga mata tare da faɗin, "Za ki faɗa min waye kwarton naki ne?" Iftisam baki ta cije alaman ta ji zafin abin da ya faɗa, amma sai ta basar tare da faɗin, "Turaren ka nake son ka bani please, wanda kake sawa." Ido ya ƙura mata yana kallon ta, lokaci ɗaya kuma ya saki murmushi tare da ɗaura fuska ya ce, "Shi ɗan iska da ya yi miki cikin nashi bai miki ba ne?" Iftisam ta ce, "Please ka bani, ban son dogon magana." Najib wani kallo ya ƙara watsa mata tare da faɗin, "Ki je uban cikin naki ya baki shi saurayin naki." Cikin ɓacin rai ta ce, "Okay, zan je ya bani, amma ina son ka sake ni sai in koma wajen." Ɗaga hannun shi yayi zai mare ta alaman ɓacin rai, ga idon shi da yayi ja. Lokaci ɗaya ya sauke hannun tare da cije baki ya fita fuhu. Bai daɗe da fita ba sai gashi ya kawo mata turaren wajen kala takwas tare da watsa mata akan gadon ɗakin. Har zai fita Iftisam ta ce, "Babu shi a ciki, wanda kake sawa shi nake so, don Allah ka bani, ka tausaya min ka bani." Sai kuma ta saki kuka.
Masu sauraron mu, kada ku shagala kuma kada ku manta muna cikin wannan littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abbam, wanda ake ta fafatawa tsakanin Najib da Iftisam, ga kuma Abba, ga Dad shi ma da suka fara samun matsala akan 'ya'yan nasu. Hakan yasa na ce kenan ba daɗi lokacin da aka yi ma iyayen Kabir shar cewa Kabir yana da HIV, suka ƙi yadda, ba su yi laifi ba, amma har aka ji haushinsu. To yau ma ga shi dai an ma faɗi gaskiya akan Najib, Dad bai yadda ba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku bibi shirye-shiryen mu: aure a musulunci, kiwon lafiya, abubuwan al'ajabi, matsalolin da mata ke fuskanta gidan miji, da kuma akan soyayya. Uwa uba kuma akwai shirinmu na gyara da kanki. Wannan shiri yana taimakawa sosai wurin gyaran aure da gyaran jiki da sauransu. Ku danna subscribe, sannan muna buƙata ku yi sharing, comment ɗinku da like, da kuma yadda kuke sharing ma 'yan uwa suna viewing channel ɗinmu, shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryen namu. Taku a kullum, Autar Soyayya YouTube channel.